A duk dambar wannan da ake, ka taɓa jin inda Dr. Jamil Isiyaku gwamna ya fito ya yi magana da 'yan jaridu ya yi ɓatanci, ko a wani taro ya yi ɓatanci, ya faɗi waɗansu kalamai na ɓatanci? Babu a ko'ina. Saboda me? Saboda tarbiyyarsa. Abin da muke tunanin wato a Jamil Isiyaku gwamna yana yi, shi muka yi tunanin Profesa Isa Ali Pantami zai shigo da shi cikin da'irar wannan siyasa ta jihar Gombe, amma sai muka ga akasin haka. Dr. Jamil Isiyaku gwamnan nan da ake magana, Sardaunan Gombe, mahaddaci ne na Alƙur'ani, masani ne na addinin Musulunci. Wato ni abin da nake gani shine, na farko, yaran nan da suke gudanar da irin waɗannan al'amura, ko kuma ake sa su suke gudanar da irin waɗannan ayyuka, na farko ba su da ilimi shi kansa na aiki na jarida. Inda suna da ilimi na aikin jarida, aikin jarida babu ƙage, babu ƙarya, babu cin mutunci, babu cin zarafi. Propaganda daban, waɗannan al'amuran daban. Ya kamata a gane waɗannan cin mutunci da ƙazafi da ƙarya ba aiki ba ne na jarida kwata-kwata. Duk wanda yake yin su yana yin su ne saboda ƙashin kansa da biyan buƙatar kansa, amma ba wai aikin jarida ba. Mu idan ka duba yadda muke gudanar da al'amuranmu, muna gudanar da shi ne cikin tsafta, cikin kalamai na masu kyau, masu tausasawa, masu janyo hankali. Idan ka duba a duk dambar wannan da ake, ka taɓa jin inda Dr. Jamil Isiyaku gwamna ya fito ya yi magana da 'yan jaridu ya yi ɓatanci, ko a wani taro ya yi ɓatanci, ya faɗi waɗansu kalamai na ɓatanci? Babu a ko'ina. Saboda me? Saboda tarbiyyarsa da ya taso daga gidansu babu wannan. Saboda tarbiyyarsa ta iliminsa, yana amfani da ilimi a inda ya dace a yi aiki da shi. Kuma dama na gaya maka, amfanin ilimi aiki da shi. Abin da muke tunanin wato a Jamil Isiyaku gwamna yana yi, shi muka yi tunanin Profesa Isa Ali Pantami zai shigo da shi cikin da'irar wannan siyasa ta jihar Gombe, amma sai muka ga akasin haka. Wannan kuma yana ta'allaka ne da tarbiyya da mutum ya taho da ita tun daga gidansu, domin shi kansa addinin Musulunci tarbiyya yake koyarwa. Kuma yayin da baka nuna tarbiyya a mu'amalarka, a maganganunka, a yanda kake gudanar da abubuwanka na yau da kullum, wannan ne zai nuna wa al'umma ko kana da ilimi ko kuma baka da ilimi. Ya kamata al'umma su sani cewa Dr. Jamil Isiyaku gwamnan nan da ake magana, Sardaunan Gombe, mahaddaci ne na Alƙur'ani, masani ne na addinin Musulunci, yana Larabci, yana fassara Ƙur'ani, yana kuma aiki da Ƙur'ani, sannan ya san littattafai. Sannan na biyu, gogagge ne a sanin masani ne na tattalin arziki, domin PhD ɗinsa ba wai na karatu ne, na ainihin karatu ya je ya yi karatunsa aka bashi wannan PhD ɗin. Sannan na uku, mutum ne wanda yake da kyakkyawar mu'amala, ya iya mu'amala da mutane, 'yan siyasa da malamai da sarakuna da matasa. Mutum ne wanda dole ya samu karɓuwa, musamman saboda yake mu'amala da gudanar da al'amuransa ga al'ummar jihar Gombe da kuma al'ummomi da suke zaune a waɗansu jihohi a wannan ƙasa tamu Najeriya.